Sifar Allah mai tsarki ne, kuma baya son komai sai mai tsarki. Jama'a, sifar Ubangijinmu mai tsarki ne, tsarkakakke ne, subhanahu wata'ala. Ba abinda kuma Allah yake so sai mai tsarki. So in zaka ba wa Allah, ka bashi mai tsarki. Sallah ce zaka yi, ka yi mai tsarki. Azumi ne zaka yi, ka yi mai tsarki, mai tsafta. Sadaka ce, ka samu dukiya mai tsafta ta halak, ka ɗauka ka ba wa Ubangiji. Duk abin da aka ce Allah ake yi mawa, to mai kyau ake yi. In za ka yi sallah, ka tsaya ka gyara ta, ta yi kyau, sai ka miƙa Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ba a yi wa Allah biri-biri, gau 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 gau, nan da nan kayi ka gama. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Kai yanzu a karan kanka, akram kallahu, bari buga ma misali. Kai ne kake da kamfani, kana sayan shinkafa. Wataƙila kana ɓarza shinkafan nan, ka gyara, ka sata a buhu, ka sayar, har ma ka fitar da ita waje. Masu shinkafa za su yi ta kawo maka manoma, amma ina jin kana da hankali da nutsuwa, za ka tsaya ka tace wacce ce mai kyau. Haka ne? Mai kyau wacce in ka aikata ta za ta zama mai kyau, kuma ita ce za a samu riba a kanta. Ba wai kawai kowace shinkafa aka kawo maka za ka ɗauka karɓa ba, kowane tarkace aka ɗauka aka baka za ka karɓa ba. To Allah da ya halicci bayinsa duka, ya san halin kowa da ɗabi'ar kowa, sai ya ce musu shi ɗin mai tsarki ne, kuma baya son komai sai mai tsarki. Je ka ɗebi kuɗin al'umma, ka saci kuɗin mutane, ka ce ka ba wa Allah sadaka. Je ka yi sata, ka ce ka tafi umra, ka tafi aikin hajji. Ka sata kuɗin mutane, ka hau jirgi da kai da iyalinka da 'ya'yanka, ka kai wa Allah. Me ka kai masa? Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. La yaqbalu min al-qawli wal amali. Kaji, Allah baya karɓan zance, baya karɓan aiki, baya karɓan sadaka illa tayyib, sai mai tsarki. Shi yasa ya ce wa bihadha yu'lamu unwanu sa'adati al-abdi wa shaqawatihi. To daga nan ne ake gane adireshi na rabautar bawa da kuma tabewarsa. Shaqawa tabewa, sa'ada rabauta. Kamar yaya, ta yaya za a gane wannan? Duk wanda yake ƙoƙarin tsarkake aikinsa. Yanzu misalin Allah baya so a haɗa shi da wani wajen bauta, to in kai masa bauta ka haɗa shi da wani, bare karɓa ba. Allah baya so in an zo aiki, aikin da ake yi dan shi, sai bawa ya sa niyya a zuciyarsa yana yi dan mutane kuma dan Allah. Kana yi aikin Allah ne fa ya ce ayi, amma kana neman yabon mutane a cikinsa, kuma kana neman Allah ya baka. To ai shi ba a haɗa shi da ƙazanta. Shi yasa ya zo a hadisi za mu karanta da ku nan gaba kaɗan, duk wanda ya wani abu ba dan Allah ba, a kiyama Allah zai tashe shi ya kunyata shi, ya ce abu kaza da ka aikata dan wa kai? Bawan zai buɗe baki ya ce dan kai ne. Allah zai ce ƙarya kake, kazabta, ƙarya kake, kayi ne dan a ce kayi, sai ka je wajen su baka lada, ni bana ba da lada akan aikin da aka yi shi ba dan ni ba. Fa inna at-tayyiba, ka ji malam, inna at-tayyiba, lalle shi mai tsarki, la yunasibuhu illa at-tayyibu, ba wanda ya dace da shi sai mai tsarki. Haka ne ko? Wala yarda illa bihi, kuma shi mai tsarki baya yarda da komai sai mai tsarki. Wala yaskunu illa ilayhi, kuma baya samun sukuni da kwanciyar hankali sai ga wannan abin da yake mai tsarki. Wala yatma'innu, baya samun al-itmi'inan, natsuwa, zuciyarsa ba ta natsuwa illa bihi, wato sai da wannan kyakkyawa. Kenan bawan Allah na ƙwarai, azabin da Ubangiji ya yi masa, to baya yadda da abin da yake ba mai kyau ba, ya fi yadda da abin da yake mai kyau. Falahu min al-kalam al-kalam at-tayyib alladhi la yas'adu ila Allah illa hu. Bawan da yake da sa'ada, yake da rabauta, zaga yana da zance mai kyau wanda baya hawa wurin Allah, Babu zancen da yake haurawa ya je wajen Allah a ba da lada a kansa sai mai kyau. Bawan Allah na ƙwarai, wa huwa ashaddu nufratan anil fuhshi fil maqali wal kadhibi wal ghibati wan namimati wal buhti wa qawli zuri wa kulli kalamin khabith. Bawan Allah na ƙwarai shi yafi kowa nufra, guda da nesantar alfasha a cikin magana. Duk mutanen da Allah ya musu zaɓi mai kyau, zaka ga harshensu yana da tsarki, ba ka taɓa jin magana ta banza daga bakin shi ba, bal ma ko subutar baki aka yi aka ji sai a ji ba daɗi. Allah ya ba shi tsarkin harshe.